بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komi da ya maido rayuwarmu a wannan lokaci domin ci gaba da karatun wannan littafi mai suna Umdatul Ahkam na shehin malami Abdulgani ibn Abdulwahid Al-Maqdisi, Allah maɗaukin sarki ya ji kanshi da rahama. Littafi da muka saba karantawa kowace daren Juma'a, in ci Alhamis, bayan magariba da isha'i a wannan masallaci da ke nan cikin tasha a nan Caduwa. A ci gaba da karatun wannan littafi da muke, muna nan cikin babun nan wanda ya yi, wanda malam ya samu suna Babul Gusli minal Janaba, babun wanka na janaba. A rana ya tau mun tike hadisi na 34, yau za mu tashi hadisi na 35. Hadisi na 35 shine an Abi Jafar, an karɓo shi daga Abu Jafar Muhammad ibn Ali ibn Hussein ibn Ali ibn Abi Talibin radiyallahu anhum. Abu Jafar shine Muhammad dan Aliyu kuma dan Husaini kuma dan Aliyu dan Abi Talib, Allah ya kara masa yarda. Wannan jikan wato dan Sayyidina Ali ne kenan. Wannan jikan Husaini ne, Husaini kuma dan Sayyidina Ali. Wannan shine Abu Ja'far, Allah ya kara musu yarda, yake cewa annahu kana, lalle shi ya kasance, huwa shi wa abuhu da baban shi, inda Jabir ibn Abdullahi, a wurin Jabir dan Abdullahi, wa indahu qaumun, kuma a wurin Jabir din akwai wasu mutane. Wannan sahabi da shi da baban shi suna wurin Jabir dan Abdullahi, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato kuma da wasu mutane suna wurin Jabir din. Fasa'aluhu anil gusli, sai wa'annan mutane suka tambayi Jabir game da wanka. Faƙala, sai Jabir ya ce, yakfika sa'un, ai sa'i guda ya ishe ka. Jabir ya ce sa'i guda ya ishe ka wanka. Sa'i kuma shine mi? Shine mudun nabi guda huɗu, wannan wanda ake hidda zakar kono da shi, to guda huɗu. To hudun akwai guda ɗaya wanda ake gamewa, shi ke kambacin hudun, to shi ake ce masa'i. Idan za mu yi amfani da adadi kuma, ko da babu guda ɗaya ɗin wanda ake ce masa'i, idan aka auna mudun nabi guda huɗu kuma sa'in ne. Ina fata an gane. Faƙala rajulun, sai wani mutum ya ce, ma yakfini, menene zai isa ta na, ko kuma ce baya isa ta ni wankan, wato sa'in baya isa ta wanka. Faƙala Jabirun, sai Jabir ya ce, kana yakfi man huwa aufaru minka sha'aran wa khairun minka. Aikau kuma shi sa'in nan guda ya ishi wanda ya fi ka tarin gashi, mai ma'ana ya fi ka cikakken gashi kuma ya fi ka alheri. To sa'i guda ya ishe shi, kai wane ne za ka ci sa'i guda bai isa ka? Yuridu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yana nufin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana wanka da ruwan sa'i guda. Saboda haka shi wanga sai ya ce a'a, wai sa'i ba ya isa shi. Shine sai ya ce mashi aiko wanda ya fi ka cikar gashi kuma ya fi ka alheri, sa'i guda ya ishe shi. Summa amma na fi saubin, sannan ya yi mana limanci a cikin tufa ɗaya. Idan aka ce tufa ɗaya, yana nufin ko ya zamanto doguwar riga ita kaɗai ba tare da sa wani gyabto ba ko wani wando ba, in dai mai kabri ce ta rufe dukkanin jiki, ba a ganin ciki daga waje, to dukkanin ya wadatar. Wa fi lafzin, a cikin wani lafazi sai ya ce, kana nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yufrigul ma'a ala ra'sihi thalathan, yana kwararo ruwa a bisa kan shi har sau uku. A wani lafazin kenan. Qala al-musannif, malam da ya wallafa littafi ya ce, ar-rajul allazi qala ma yakfini, Mutunan nan da ya ce aini sa'i guda bai isa ta, huwal Hasanu ibn Muhammad ibn Ali ibn Abi Talib, shine Alhassan dan Muhammad dan Aliyu dan Abu Talib, Allah ya kara musu yarda. Shine Abu Muhammad ibn al-Hanafiya, shine baban Muhammad dan Hanafiya. To shine yake cewa shi sa'i ba ya isa shi. Shi kuma wannan sahabi sai ya ce aiko sa'in ya ishi wanda ya fi ka tarin gashi kuma ya fi ka alheri. Wannan hadisi Imam Bukhari ya rawaito shi, Imam Muslim ya rawaito shi, al-Imam Nasa'i ya rawaito shi, al-Imam Al-Baihaqi ya rawaito wannan hadisi. To wannan hadisi za mu ga cewa shi wannan Abu Ja'far da shi da baban shi suka zo wurin wannan babban sahabi shine Jabir dan Abdullahi, Allah ya kara masa yarda. A wurin Ja'far din suka tar da wasu mutane. To su mutanen su ne suka tambayi Ja'far, suka tambayi Jabir, nake son in ce suka tambayi Jabir me zai isan mutum na wankan janaba, domin suna so su yi ɗauka hannu kada su wuce gona da iri, su san cewa menene ya kamata in tanada in zan yi wankan janaba, ka in zo in yi kwabro, ka in zo kuma in wuce gona da iri. Kun ga irin yadda magabata suke son su koyi addini kuma su cirace shi ta hannun wanda ya koya shi. Kadiba ruwan ma, ai da wankan za su ce koya mu sai mu je mu ebi ruwa ko to, amma ruwan ma suna so su san menene adadin da ya kamata su ɗiba don ka su zo a ce in sun ebi kaza sun yi ɓanna, ko kuma in sun ebi kaza sun yi kwabro. Shine suka zo suka tambaye shi me za su iya yi, wani adadin da ya kamata su samu su tanada na wanka in za su yi wanka. Shine shi Jabir ɗan Abdullahi da yake shi sahabi ne sai ya ce musu a'a, sa'i guda ya isa. To shi wannan Alhusaini ɗan Muhammad ɗan Hanafiya yana nan tare da waɗannan mutane a wurin Jabir, shine yake cewa to aini wannan adadin na ruwan bai isa ta. Ina fata an gane. To shine shi Jabir sai yake mushi ya mai inkari, ya ce mushi to aiko wanda ya fi ka cikar gashi kuma ya fi ka alheri, to ya sa'i ya ishe shi, kai waye za ka ce sa'i ba zai ishe ka ba? Wane ne kai? Ina fata an gane. To wannan hadisi me za mu ɗauka a cikin shi na darasi? Na farko dai za mu ɗauki wajabcin wanka na janaba, domin shi duk wanda ya yi janaba ba zai samun tsarki ba, cikakken tsarki, sai ya yi mi, sai ya yi wanka. Kenan dole idan akwai janaba, janaba ko ta maholki ko janaba ta saduwa, ko da ma wace irin janaba ce, ko ta haka ne ba maholki ba saduwa ba, mutum ya fitar da mani, to zai sai ya yi wanka sannan ya yi mi, sannan ya samu ya yi ibada. Wannan kuma da sharaɗin in dai ruwa za su taɓu gare shi ko kuma in akwai ruwan, to wannan dole ne sai ya yi wannan wankan ya samu tsarki. Kenan wankan ya zama mi, ya zama wajibi. Wannan kenan. Sannan shi wannan hadisi za mu ga abin da za mu ɗauka na darasi a cikin shi cewa lalle sa'i ɗin nan wanda yake mudu guda, mudu 4, to ya isa a yi wankan janaba da shi. Kenan baya da buƙatar sai ka samu sahani mai litir 5 ka cika shi da ruwa sannan ka je ka yi wankan janaba da shi. Wannan akwai ɓanna. Kuma ko zallanmu da su ne muke yi ko? Zalla shi ne, to akwai ɓanna a ciki. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam sa'i, ruwan sa'i guda, mudun nabi, ka je ka auna in kana da shi mudun nabi, wannan ɗan kofi wanda ake hidda zakka kono da shi huɗu da kowa ana hidda mutane kowane mutum huɗu da shi, to ka auna shi da ruwa guda huɗu ka gani wani adadi zai baka abu a butarka ta ruwa. Ka gani ya yi rabin sahani na mai litir 5. Ha? Shi kuma ɓannan ruwa a wurin alwala da ɓannan ruwa a wurin wanka makaruhi ne, ko da kana bakin teku, abin da malamai suka faɗi kenan. Ai iyaka dai ruwa kenan ko bakin teku kake, ɓannan ruwan makaruhi ne. Kenan a kimanta ruwan lokacin da za a yi wannan wanka. To wannan kenan. Sannan kuma to wannan shine abin da wannan hadisi yake nuna mana. Sannan abu na gaba za mu ga cewa wato shi wannan hadisi wato yana karantar da mu inkari akan wanda ya saba ma sunna.
Dole a mai inkari kowane ne shi. Shi wannan yana daga cikin Ahlul Bait, cikin zurriya ne na iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kenan cikin jikokin Sayyidina Ali ne. Amma duk da haka Annabi sallallahu alaihi, Jabir dan Abdullahi ya mushi inkari da ya ce shi sa'i guda ba ya isa shi. Kaga bai ƙyale shi bai ce to eh ba abin da za a isa ka, ko ba haka ba? Sai ce mushi to sa'in guda ya ishi wanda ya fi ka gashi kuma ya fi ka alheri. Kaga yana Ahlul Bait, ba za ka gama shi da matsayin shi baka ce a yana da matsayi irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ai shi ma yan gidan ne kaza kaza. Dukkan yan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai wanda suka kai gare shi? Babu wanda suka kai. To ana ma mutum inkari kowane ne shi in ya saba ma sunna. Ku diba ku ga sunnan wannan fa sunna adadin ruwa ce, amma aka saba ma mutum saboda yana son ya gardamta. To da Allah ina ga sauran manyan sunnoni. Matsayin da magabata suke fa akan sunna, in dai aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi kaza ko ya ce kaza, to su suna nan akan wannan magana. Saboda haka ba yanda za a yi kaga magabaci yana gabatar da maganar wani sama ga maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba yanda za a yi musamman sahabi kaga yana baka uzuri idan ka shiga gaban maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko ka nemi shiga gaban maganar aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba zai baka uzuri ba sai ya tabbatar maka ga inda manzon Allah ya ce dami. Shi yasa da yawa zaka gani daga cikin magabata zai ce, ah, ya ina ce muku manzon Allah na cewa, ku kuma kuna cewa Abubakar da Umar suna cewa, ai wuta ta yi kusa ta ci ku, bala'i ya kusa ya afka muku. Kadiba fa, kadibi matsayin Sayyidina Abubakar, kamar matsayin Sayyidina Umar, amma ba zai yiwu ba a ce ai manzon Allah ya ce kace Abubakar ma ya ce, ai manzon Allah ya ce kace Umar ma radiyallahu anhum ya ce. Ba a yin haka. In dai aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, to magana kowa an rufe ta, maganar kowa an rufe ta. In ka gani, in ka ga an ce wane ya ce, wane ya ce, to tabbas nan ba a samu wannan ba. Shi yasa ko hadisi idan aka ce wannan hadisi ne mawquf, aka ce wannan hadisi ne marfu'i, ba yanda za a yi a ce a gabatar da mawqufu akan marfu'i, domin shi mawquf isnadin shiga sahabi ya tsaya, amma da an ce marfu'i annabi ne sallallahu alaihi wasallam, in ma ya aikata, in ma ya faɗi. Saboda haka su magabata ba su wasa da sunna, ko da wadda kake kallon ba babbar sunna ba ce a wurinka, su ba su wasa da ita. Su da gaske suke biyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna biyan maganganun shi sau da ƙafa, suna biyan aikin shi sau da ƙafa, duk abin da yi haka nan ne saboda tsabar biyan sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito aikin haji, da zai fito zai je tsayuwa Arfa, yana bisa hanyar shi sai ya tarda wani icce, iccen reshen shi ya hawo hanya haka, da reshen ya hawo hanya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na bisa dabba, da zai bi kalkashin iccen sai ya duka hakan ga bisa dabbai dan kan shi ya tabo wannan iccen. Da wani lokaci yayi Abdullahi dan Umar ya taho ya biyo wannan hanyar, da ya zo daidai wurin iccen an sare shi babu iccen, amma sai da wannan ya duka irin wanda manzon Allah ke yi, saboda tsabar irin koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suke yi. To mu ko ya muke yanzu da an ce a ai dai ba wajibi ba ne ko, to abin da kake nufi wa wannan sunna barin ta zaki. A da mutum ya buɗe waki ai dai ba wajibi ba ne ko, eh to shikenan, abin da yake nufi wannan sunna a aje ta kawai ai gaba. To su ba haka suke ba, in dai annabi ya faɗi, in dai annabi ya aikata, to su ne. Shi yasa tsabar kamnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da tsabar koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai sahabban manzon Allah su suka san shi, su suka san waye shi. Shi yasa duk wanda zai saba ma annabi gaban sahabi, to sahabi zai mai inkari kai tsaye, kowane ne shi. To wannan babi ya kare, za mu shiga sabon babi. Sabon babi kuma shine babu tayammumi, babun da zai yi magana akan taimama. Taimama a lugar Larabci abin da ake nufi da ita alƙasudu, wato nihi, kamar yadda Allah ya ce wala aminal baital haram. Kaga abin da yake nufi masu nufin wannan ɗakin. Kaga nufi wanda ya tasamma abu kenan yana nufin ga wurin shi zaya. To shine saboda haka ita taimama An nakalto ta a wajen malamai, wato malaman fikihu, a cikin urufi nasu. Idan aka ce urufi, abin da aka riga aka sani a waje shi aka ce ma urufi. Yanzu mu wajenmu sai a ce kuya ne kuke ba sadaki ba, ko a ce lehe, ai akwai al'ada ta lehe. To sai a ce a'a, su waje kaza kaza suke yi, waje kaza kaza suke, waje kaza kaza suke, shine aka ce ma urf. Kenan wasu sun san abu kaza, wasu ba su san sa ba. Ko al'ada akwai ta waje kaza daban, ta waje kaza daban, ta waje kaza daban. To shine ake ce ma urufi. Can ya aka san kaza, asalin shi kaza ne. To shine abin da suka sani da cewa shafar huska da hannaye guda biyu da wani abu wanda ya shafi turbuwa ko ƙasa. Wannan shine. Saboda haka ita taimama, wato abin da ake nufi da ita, wato tsarki ne amma na turbuwa wanda ya tattaro a kan shafin huska da shafin hannaye, amma a lokacin da ba aka nemi ruwa ba a samu ba, ko kuma an kasa taɓa ruwan saboda wata larura. Ba rasa ruwa ne kaɗai ke sa a yi taimama ba, a'a, ga ruwan ma kana gindin famfos kana iya yin taimama, amma da dalili. Me dalilin? Idan ya zamanto kana da wata cutar da in ka taɓa ruwa cutar za ta tashi, ko kuma za ta daɗe ba ta warke ba, a to wannan dukan shi in dai mutum zai cutu, to shikenan sai ya taimama. Wannan kenan. To wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce take ɓanta da irin wannan sauƙin, domin shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shari'a ce mai sauƙi, kamar yadda Allah yake cewa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj, ko Allah bai sa muku kunci ba cikin addini. Yace yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Allah yana nufin ku da sauƙi, Allah baya nufin ku da tsanani. To wannan al'umma ta mu haka take, al'umma ce wadda ta samu sauƙi a cikin da aiken manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To wannan shine abin da ake ce ma taimama. A ƙarƙashin wannan babi za mu shiga hadisi na 36, shine an Imran bin Hussein radiyallahu anhu, an karɓo daga Imran dan Hussein, Allah ya ƙara masa yarda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah tsira da aminta Allah sabata a gare shi, ra'a rajulan mu'tazilan, ya ga wani mutum yana mai nisanta. Ka gani, i'tazala, ya nisanta. Fa'tazilun nisaa fil mahid, ko wa a'tazilukum wa ma tad'una min dunillah. Kaga duka yana nufin nisanta. To sai ya ga wani mutum ya nisanta, walam yusalla fil qaum, bai yi sallah ba a cikin mutane. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wani mutum ana sallah ya koma kawai, shi bai yi sallah ba. Faqala, sai da aka kare sallah sai annabi ya ce, ya fulanu, ya kai wani, ba ambaci sunan shi ba a nan a hadisance, ba a gai sunan shi ba, waye shi? Sai aka ce mashi, kai wane, ma mana aka an tusalliya fil qaum, me ya hana ka kai sallah cikin mutane? Gashi an zo an yi sallah, kai ka koma kauye. Kala, sai ya ce, ya Rasulallah, ya manzon Allah, asabatni janabatun wala ma'a, janaba ta same ni amma ba ruwa. Ku ji fa, ya ce manzon Allah, janaba nake da ita kuma babu ruwa. Faƙala, sai manzon Allah ya ce, alaika bi sa'id, na hore ka da wuri. Idan an ce sa'id, duk abin da ya hauto doron ƙasa shi ake ce masa sa'id, kama a ce falfajiya. Fa innahu yakfika, domin shi wannan wurin nan ya ishe ka. Wannan hadisi Imam Bukhari ya rawaito shi, Imam Muslim ya rawaito shi, Imam Nasa'i ya rawaito shi, Imam Al-Baihaqi ya rawaito shi. To kun ga shi wannan hadisi, mutum ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga ya koma ƙauye ana sallah, shi bai yi sallah cikin mutane ba. Da ya koma ƙauye shi kenan, sai da aka ƙare sallah sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira shi ya ce, kai, ya aka yi ba kai sallah cikin mutane ba, kai ka koma ƙauye kai kaɗai kana sallar ka, kai zaman ka? Kun ga a nan akwai hikima ciki. Da mu ne fa za a ce munafiki ne, baya sallah.
Kaza kaza kaza, ya aka yi yo ana sallar shi na ƙauye, ya aka yi haka nan? Baka tambaye shi ba miye dalili, miye muhari. Shi yasa wannan abun yasa yanzu ya zame mana larura. Yau in kana balaguro, shari'a ta baka dama ka ci ko bata baka ba? To amma in ba an yi sannu ba, idan mutum na balaguro aka ga yana cin abinci cikin mutane, wallahi abin sai zama abin zargi. Ya cancanta ya aje ko bai cancanta ba? Ya halatta ya aje ko bai halatta ba? Ha? Amma yanzu kuka hau mota da mutum, ko kuma a'a mutum ne mota ta tsaya ya zo na neman mai nama ko mai madara ko mai misa, ka ce ka ana azumin ka gani ko to wannan ma shi ba ya azumi kaza ya kamata ka gane shi ba nan yake zaune gari ba, balaguro yake. Sai ka ce a yalla, ko da ma baka ga mota ba, ya kamata ka bashi uzurin cewa tana yiwuwa bai da lafiya ko kuma balaguro yake. Maimakon ka fara zargin shi, wannan ne ya kamata ka fara nema, ko ba haka ba? To mu kaga ba haka muke ba. Da dai kaga abin da ya saba ma yanda abu yake, to kai wurinka kawai ba a yi daidai ba. Alhali ba haka ba ne. A sunna dole sai an samu dalili ake tuhuma, ake zargi. Ba a zargi haka kawai shikenan. Ko da daga ina kaga mutum ya fito, ko da wani wuri ne kake tsammani ba wurin kirki ba, kaga wani ya fito daga wajen, bai kamata ka fara zargin shi da cewa ba ai na ga wani shi ma ashe lalatacce ne. Saboda Allah daga ina yake? A ya fito daga waje kaza, to ina ka gan shi yayi? Baka sani ba. Kaga wannan ba daidai ba ne. To kaga mutum ne gashi ya zo, an zo sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya koma ƙauye, shi bai yi sallah ba. To shi yasa sai annabi ya ce mishi, kai wane ya ake baka yi sallah da mu ba? Ka gani yanzu ya ba shi dalili, kuma dalili ya gamsar, kuma shi kenan an ba shi hanya. Sai aka ce mishi ai ƙasa ta ishe ka kawai, ka samu wuri kawai shikenan ya isa, ba sai ka yi wanka ba. Kaga wannan sai yake nuna cewa kaga ijtihadi yayi, ko ba haka ba? Yana ganin ashe ai ya san da taimama, idan aka nemi ruwa ba a samu ba za a yi alwala, za a iya mi taimama ko? To amma inda abin ya saba, wannan ba magana alwala ba ce ba, jaraba ce, magana wanka ce. To kuma babu ruwa, sai ke ganin to ya kamata a ce tun da dai in aka samu ruwa ne ba a samu, aka nemi ruwa ba a samu ba ake yin taimama. To yanzu wanka ne za a yi ba a samu ruwa ba, to eske taimama za ta iya ɗauka wurin shi a wurin shi abin da ya fahimta kenan. Sai ga to ya kamata ya koma ƙauye, sai ya samu ruwa sai ya wanka sai ya je ya sallar shi. Ijtihadi ya sai ya kuskure. To wannan hadisi abin da zai karantar da mu shine cewa wato ita taimama tana na ibantar wanka a cikin tsarki na janaba. Kenan ba alwala kadai ba taimama take na ibanta, har wanka tana bin shi baya, tana maye mushi. Kenan idan aka ce mutum bai da ya nemi ruwa bai samu ba, zai yi taimama ya yi sallah. To haka nan idan ya yi janaba ya nemi ruwa bai samu ba, sai ya yi taimama irin ta alwala kuma ya yi sallah da ita. Ba taimama wanka ke akwai daban ba, taimama dai irin ta alwala zai yi kuma ya wanka da ita. Wannan kenan. Saboda haka kuma a hadisin za mu ɗauki cewa shi wannan bawan Allah uzurin shi guda ɗaya ne, uzurin shi na rashin ruwa ne. Amma ba rashin ruwa kaɗai ke sa a yi taimama ba, ko ta wanka ko ta alwala. A'a, kasa taɓa ruwan yana iya sa a yi taimama. Idan akwai sanyi, sanyin da idan mutum ya watsa ma kanshi ruwa zai kamu da ciwo. Yanzu kawo mutanen da suke da asma, wanda shi ba shi mai asma idan tana da ƙarfi ba watsa ma kanshi ruwan sanyi ba, a'a tubewan ma cikin sanyin yana iya tada mai ita. To kaga wannan ba a walizimta mishi ba dole sai ya yi wanka ya yi sallah, saboda cutar na iya taso mishi kuma ta hana shi yin sallan ba. Ka gani? To akwai wanda kuma yana bisa cutar ko rauni ne a jikin shi, ruwan na iya taɓa raunin, raunin ya daɗe bai warke ba, ko kuma a'a ya fama raunin kuma. Inda duka hanyoyi ne, akwai daɗewa ba a warkewa ba, akwai famawa, kuma akwai farar da cutar ta faru bayan ya riga ya taɓa ruwan na sanyi.
Kuma akwai tashin cutar ta taso bayan ya riga ya yi wanka taɓa ruwan sanyi. Duk wannan idan larura ta zama da gaske haka nan ne, to sai ka yi taimama, sai ka yi sallah. Lokacin da damar taɓa ruwan ta samu, sai ka yi wanka. Shi ita taimamar wanka tana na'ibanta wanka ne a wurin gabatar da ibada, ba tana na'ibanta wanka ne ba wurin gusar da najasai. Na mata an gane, ba gusar da najasa take ba, a'a, wurin ta baka dama ka yi ibada ne za ka yi taimama. Kenan lokacin da ruwa suka samu sai ka je ka yi wanka, shine zai gusar da wannan najasai, janabai. To wannan kenan. To kamar yadda na yi bayani, shi wannan hadisi yana karantar da mu cewa duk wanda aka gani ya ɗan ja baya ko ya yi wani abu a cikin ɓangaren ibada, bai yiwuwa a kama zargin shi ana yi sai an samu hujjar da ta sa mutum ya yi abu. Duk sanda aka ga mutum ya yi abu, ba a faɗa shi da zargi sai an bincike shi an ji me yasa yayi, me yasa yayi. Yanzu ana azumi sai ka ga mutum yana cin abinci da rana, sai ka tambaye shi lahiya, sai ya ce maka bai da lafiya, rashin lafiya yake yi, ai shikenan, ai ta ƙare. Ko kuma a balaguro yake yi, ba shikenan ba, ta ƙare. Wannan duk shari'a ta ba shi dama. Wa man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatu min ayyamin. Kenan ya ci ya sha sai ya rama a wasu kwanuka daban. Amma dan kaga mutum yana ci da rana cikin Ramadan, ba ka fada shi da zargi sai ka san menene. Ɗai kenan. To sannan kun ga shi wannan bawan Allah da ya koma gefe, ba zargar shi ba aka yi ba, a'a, tuhumar shi aka yi, me yasa ka koma gefe? Sai ya ga menene uzurin shi. To kuma shi wannan hadisi, kamar yadda malamai suke cewa, ya halatta a yi ijtihadi a cikin wata mas'ala ta ilimi ko da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nan. Saboda mai shi wannan sahabin ya zaci, kamar yadda na yi bayani, ya zaci taimama ba ta iya zama kambacin wanka in dai janaba ce, sai alwala ne take zama kambaci. Haka ya zata, shi yasa ya koma gefe. Inda ya san taimamai tana zama kam abu damar da za ta bashi kambacin wanka, ya je ya yi ta, ya je ya yi sallah, da taimama za ya yi sallah, ba ma sai an kai ga wannan ba. Amma komawa shi gefe ijtihadi ne. Ina fata an gane, ijtihadi yayi ya koma gefe. To wannan kaɗan daga cikin abin da wannan hadisi ya kumsa kenan. Sai hadisi na gaba shine hadisi na 37, shine an Ammar bin Yasir radiyallahu anhuma qal. An karbo hadisin daga Ammar dan Yasir, Allah ya kara musu yarda. Ammar dan Yasir, kamar yadda kuka ji, shi wannan Yasir din baban Ammar da uwar Ammar din matar shi, matar Yasir din wadda ake ce ma Sumayya, mutane ne wanda suka yi shahada a ƙarƙashin wato azabtarwa ta mushrikan Makka lokacin da suka musulunta. Wato baban Ammar kin da mahaifiyar shi, ita Sumayya cikin mata ita ce wadda ta fara shahada cikin addinin musulunci. Kafirai sukan dinga azabtar da su sai sun bar addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun zo suna bautar gumaka. Su kuma suna nan suna Allah ɗaya ne, Allah ɗaya ne, ana ɗika musu azaba suna Allah ɗaya ne. An ce in suka gaji da yi musu azaba, akwai yashi a garin Makka wanda in rana tana zafi ƙwarai, da za a turbuɗe tsokan nama, tsoka, in aka kai wani lokaci in aka tono ta za a ga ta gasu. To bisa ita, bisa wannan yashi suke zuwa su aza su bayan sun ɗarme su wurin, bayan sun gaji da yi musu azaba. To a nan ne shi wannan Yasir baban Ammar ya yi shahada, a nan ne mahaifiyar shi Sumayya ta yi shahada. Duk sun sha wuya a hannun mushrikan Makka. Ƙala Ammar yake cewa ba asani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi hajatin, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aike ni a cikin wata buƙata tashi. Wannan buƙata ta tsakanin shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba sai ya fallasa ba, ba sai ya bayyana ba, ya ce wuri kaza ko akai kaza ko kuma in yi mishi kaza. Wannan sirri ne tsakanin shi da mai gidan shi. Amma dai an aike shi wani wuri akan wata buƙata. Ya ce fajita nabtu, sai na yi janaba. An aike shi kawai sai ya janaba. Kenan ya yi maholki irin wannan, ya tsaya ya huta ko an zo wurin kwana kawai.
Kawai shikenan sai maholki. Ya ce falam ajidil ma'a, sai ban samu ruwa ba. Ya yi janaba, ya ce ban samu ruwa ba. Ya ce fatamarraktu fi sa'id kama tamarragu dabbatu, sai na dinga birkiɗa a wani hili kamar yadda dabba take birkiɗa. Birkiɗa yi kamar yadda dabba take yi, kowa ga yadda doki ke yi, kowa ga yadda jaki yake yi ai. Sai kama birkiɗa yana yi kamar yadda dabba take yi. Ya ɗauka akwai taimama wankan janaba kenan. Aga sahabi ne fa. Ya ce sun ma'ataitun nabiya sallallahu alaihi wasallam, sannan sai na zo ma annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa zakartu zalika lahu, sai na ambata ma manzon Allah wannan. Ya ce ya Rasulallah, aiken da ka muni, to sai ne maholki, to ni ban samu ruwan da za ni wanka ba, amma na kwanta wuri na birkida na birkida na birkida na tashi na sallata. Faƙala, sai manzo Allah ya ce inna ma kana yakfika, ya ce kawai ai ya kasance ya ishe ka an taqula bi yadayka hakaza, ka aikata da hannayenka kamar haka. Taqula wannan wato kalma ce wadda Laraba suna amfani da ita, amma ita kalma ce wadda a nan ba tana nufin ƙaulu ba, tana nufin fi'ilu. Ai inna ma yakfika an taf'ala bi yadayka hakaza. Ana magana da hannu ne? A kenan ana aiki ne da hannu, amma kalmar da mai ta zo da magana ƙaulu ta zo. Kaga in za ka fassara sai ka ce inna ma ya kana yakfika, yi kawai ya kasance ya ishe ka an ta ƙula biyadaika ya hakaza, ka faɗi da hannayenka kamar haka. Ya ake, ya za ka faɗin abu da hannu? Kaga ma'anar ba ta hita sam. A'a, ka aikata ake nufi. Kuma wannan kalma ce da Laraba suna amfani da ita, ba kalma wace sababba ko sai cikin wannan hadisin ta zo ko sai ka, a'a, dama Laraba akwai inda za ka yi sun ce ya ka aikata da ka faɗi da hannunka kaza, bi ma'ana ka aikata kaza da hannunka. Sai ya ce summa daraba bi yadayhi al-arda, sannan manzon Allah ya bugi ƙasa da hannayen shi guda biyu, darbatan wahidatan, bugu ɗaya. Summa masaha shimala alal yamin, sannan ya shafi hagun akan dama, bi ma'ana ya shafa hagun akan dama. Kaga wannan hagun ce na shafa akan dama, ina fata an gane. Ya ce wa zahira kaffaihi, kuma ya shafi bayan tafunan shi. Kenan ya shafa haka, kuma ya shafa haka, sai ya shafi wato bayan tafunan shi guda biyu ya shafe su. Shine sai ya ce wa wajahahu, kuma ya shafi huskar shi. A nan kun ga me aka fara shafi a nan? Hannaye ko? Sannan kuma aka shafi mi? Sannan aka shafi huska. Wa in kuntum barda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-ga'it aw lamastum an-nisaa falam tajidu ma'an, sai ce mi? Wa tayammamu sa'idan tayyiban, sai ce mi? Famsahu bi wujuhikum wa aydikum. Da mi ya fara a nan? Da huska ko? Sannan ya zo da hannaye. Aya abin da ta fara zawa da shi, a shafi huska, a shafi hannaye ko? Amma nan wannan hadisin me ya ce a fara shafa? Hannaye ya ce a fara shafa, sannan mi? Sannan huska. Na'am, akwai darasi da za mu ɗauka. Wannan hadisi al-Imam al-Bukhari ya rawaito shi, Imam Muslim ya rawaito shi, al-Imam Abu Dawud ya rawaito shi, haka wannan hadisi Imam al-Baihaqi ma ya rawaito wannan hadisi. To kun ga shi ma wannan hadisi akwai ijtihadi a cikin shi. Ammar dan Yasir da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aike shi yayi janaba, sai yayi tsammanin ita janaba taimama, ya san da taimama, idan aka ne aka zo alwala, idan aka nemi ruwa aka rasa, za a iya yin taimama. To amma idan ai janaba ce, to yaska taimama tana iya yi.
Kenan sai ya ga akwai taimama kenan irin ta mi, irin ta janaba. Sai ya yi ijtihadi a nan, sai ya yi birkiɗa irin yadda dabba ke birkiɗa. Bai yi taimama irin ta alwala ba, kuma ya je sallar shi. To shine sahabi idan ya yi abu kuma ba ya da tabbas a kan shi, dan ba annabi ne ya sa shi ba, ijtihadi ya yi. To ba ya ɓoyewa, da ya zo sai ya tambaye, ya gaya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya Rasulullah, aiken da kan ga abin da ya faru. To shine sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo da shi akan hanya, sai ya koya mishi taimama, ya ce to ai ya ishe ka kai haka da hannayenka. Sai ya aza hannun shi guda biyu, ya shafi dama da hagun, sannan kuma ya koma kuma ya shafi huskar shi, ya isa kai haka. To wani hadisi akwai sabanin malamai a cikin shi dangane da wata mas'ala. Shi yasa malamai ce ikhtalafal ulama, malamai sun yi saɓani, hal yujzi'u fi tayammumi darbatun wahida wal kaffaini aw la budda min darbataini. Yace saɓani na farko, shin ya isa a wurin taimama bugu ɗai a shafi hannaye a shafi huska da shi, ko babu makawa sai an bugi ƙasa sau biyu? Ina fata an gane. Saɓani na biyu ya ce wa hal la budda min al mashi alal yadaini ila al mirfaqain. Sannan kuma shin babu makawa idan aka zo taimama sai an shafi hannaye har an kawo nan ga gwiwan hannu? Shi ma malamai sun yi saɓani akan wannan. Wannan mas'alolin mas'ala guda biyu kenan ko? To za mu gami malamai suka ci. Zahaba ba'dhum wa minhum shafi'iyya, wato sashen su malamai sun tafi, daga cikin su akwai al-Imam Shafi'i, ila annahu la budda min darbataini. Al-Imam Shafi'i ya ce akan cewa babu makawa taimama sai an mata bugun ƙasa biyu, wahidatun lil wajhi wal ukhra lil yadaini ila al mirfaqain. Wato bugu na ɗaya da mun a shafi hannaye, a shafi huska, kuma bugu na biyu domin a shafi hannaye har zuwa gwaiwai. Muhtajjina bi hadith, su ma sun kafa hujja da hadisi, da wasu hadisai. Daga cikin hadisan ma rawahu Daraqutni an Ibn Umar, akwai abin da al-Imam Daraqutni ya rawaito daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa yarda. Yace at-tayammumu darbatan, ya ce taimama bugu biyu ne, bugun ƙasa biyu ne, darbatun lil wajhi wa darbatun lil yadaini ila al mirfaqain. Wato bugu ɗai domin a shafi huska, bugu ɗai kuma domin a shafi hannaye har zuwa gwiwan hannu. To wannan ruwaya ita ce malamai suka yi ta bayani a kanta. Ala ayyi halin, malamai sun ce wannan ruwaya ba ingantattar ruwaya ba ce. Kamar nan inda duk da malam ya dogon bayani a wurin abin hanyoyin hadisin da ya bi, ya kawo dogon bayani, hadisin ruwaya shi bata inganta ba. Shi wanga wanda ya zo ce taimama bugu biyu ce, kuma sannan shafin kuma hannu har zuwa gwiwan hannu. To wannan mun ji ra'ayin na farko kenan. Wa zahabal jumhur, jumhur kuma suka tai akan cewa daga cikin su, cikin jumhur din akwai al-Imam Ahmad, akwai al-Imam Ahmad wal Auza'i da Auza'i wa Ishaq da Ishaq ibn Rahawayh, sun tahi akan cewa wa ahlul hadis da malaman hadisi sun tahi ila anna tayammum darbatun wahida, zuwa ga cewa taimama bugun ƙasa ɗaya ce. Wannan malaman da sun tahi akan wannan. Suka ce wa annahu la yamsahu illa alwajha wal kaffan. Suka ce la yumsahu, ba a shafa a wurin taimama sai huska da tahuna, tafi. A nan suka ce akan wannan, ina fata an gane. Amma sai ya ce su ma mustadillina bi ahadisin sahiha, su kuma sun kafa hujja da hadisai ingantattu. Ina fata an gane. Minha hadisu Ammar haza, daga cikin hadisan ingantattu akwai wannan hadisin na Ammar wanga wanda muke akan shi. Qala Ibn Hajar, Ibn Hajar al-Asqalani, Ibn Hajar al-Asqalani shine wanda ya wallafa littafin Bulugul Marami, kuma shine ya Sahihul Bukhari sharhi ko? Sai ya ce Ibn Hajar yake cewa wa kana Ammar yufti bihi Shi Ammar ya kasance yana fatawa da wannan hadisi nashi ba da zamanin Nabi sallallahu alaihi wasallam, bayan zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka yake ba da fatawa da wannan hadisin. Har yake duk lokacin da zai ba da fatawa taimama sai ba da fatawa da wannan hadisin. Ya ce kawai taimama in ka zo za ka buga hannun a tafunan ka biyu ƙasa, ka shafi hannunka, ka shafi hannunka, ko ka shafi huska, ka tashi kai sallah, shikenan. Bayan wucewar Annabi shi Ammar da wannan yake yi. Wannan kenan. Wa ajabu an ahadisin darbataini wal mirfaqain, kuma suka ba da amsa akan hadisan nan, hadisin nan wanda ya magana, hadisan da suka yi magana akan taimama bugu biyu ake kuma za a shafi hannu a har zuwa nan. Su wa'annan malama wanda suka ta akan bugu ɗaya ake kuma tafuna ake shafa, suka ba su amsa da cewa bima fiha min al maqal al mashhur, wato saboda abin da ke cikin wa'annan hadisan na maganganu wa'anda shahararrun maganganu ne. Malamai sun yi maganganu, shahararrun maganganu ba ɓoyayyu ba akan wato hadisan. Wannan kenan. Shine ya ce wala taj'alu tilkal ahadith fi saffil ahadith as-sihah al-wahida wadiha. Yace kada ka sanya wa'innan hadisan a cikin sahun hadisai waɗanda suke hadisai ingantattu kuma wanda ingancin sai ta karara. Hadisan da suka ce za a yi bugu biyu kuma za a shafi hannu har zuwa gwiwai. Ya ce kuma ƙala Ibn Abdulbarr, Ibn Abdulbarr yake cewa aksaru asar almarfu'a, mafi yawan asar ɗin da aka samu waɗanda suke marfu'ai sun kai isnadin su ga Annabi sallallahu alaihi wasallam an Ammar, daga Ammar, darbatun wahida, bugu ɗaya ne aka sani. Wa ma ruwiya min darbataini fa kulluha, ya ce mudtaribatun. Dukkan hadisin da aka rawaito na cewa ana bugun ƙasa ga taimama bugu biyu, dukkanin su hadisai ne wanda suna da cutar irtirab. Ya ce ma hadisi mudtaribun, hadisi ne wanda yake baya tsaye, isnadin shi bai tsaya wuri guda ba, yana rawa kenan. Wannan ciwo ne daga cikin cututtukan hadisai, ciwo ne daga cikin cututtuka na hadisai. Ya ce wa ƙala Ibnu Daqiqul Id, Ibnu Daqiqul Id kuma yana cewa warada fi hadisi tayammumi darbatan, shi kuma ya ce a bugu biyu ya gudana a cikin hadisin taimama, darbatu lil wajhi, bugu ɗaya saboda shafin huska, wa darbatu lil yadain, da kuma bugu biyu saboda shafin hannaye guda biyu. Illa annahu la yuqawimu hadha al hadith fi sihha, ya ce sai dai wannan hadisan ba su tsaya ba a cikin ingantattun hadisai, ba su da tsayayyen inganci, ba su da tsayayyen inganci. Kuma yanda abin yake, la yu'aridu misluhu bi mislihi, wato wata ruwaya da ta zo mai wannan ruwaya ba ta ci karo da wata ruwaya mai wannan ruwaya ba, duka ta hidda ce duka hadisan. Ba a ce a'a wannan yana da inganci ba, wannan bai da inganci ba, a'a dukkaninsu sau ɗaya ne suke bi. Ina fata an gane. To kun ga sai ya ce wa qala al-Khutabi, shi kuma Khutabi sai ya ce zahaba jama'atun min ahli al-ilm, wata jama'a daga cikin ma'abuta ilimi malamai sun tahi ila anna tayammuma, zuwa ga cewa ita tayammama darbatun wahida, bugu ɗaya ne ake yi, lil wajhi wal kaffaini, dan a shafi huska da tafuna. Yace wa hadha mazhabun wa hadha al mazhabu asahhu fi riwaya, wannan mazhaba ita ce mafi inganci a cikin abin da aka rawaito. Amma in ka kalli littattafanmu na fiqihu kau, za ka samu dukkanin ruwayoyin da suka yi amfani da su na rubutun da suka yi, za ka ga bugu nawa, kuma za ka ga za a shafa har zuwa ina, har zuwa gwiwai ko? To dukkan hadisan da suka zo akan wannan hadisan ba su inganta ba. Ai dukkaninsu suna dogara ne da hadisi su yi hujja, ko ba haka ba ne? Ba wani wanda ya zo da abun shi nashi ne, a'a dukkaninsu abin da ka dogara da shi hadisi ne, sai dai ya zamanto wannan ya dogara da hadisi ne mai rauni ko wannan ya dogara da hadisi ingantacce. Wanda ya dogara da hadisi mai rauni kuma hujjar shi mai rauni ce, an fi karfinta. Kenan idan ga hadisi ingantacce, to shi hadisi mai rauni baya da wurin zama. Amma su wa'annan malamai Za ka ba su uzurin mi? Ba ɗaya ba ne da mu. To mu yanzu ai mun ji inganci, mun ji rauni, ko ba mu ji ba? To su ai kowa abin da ya karanta ne kuma shi ya tafi akan shi, ko ba haka ba ne? Da za su ga ingantaccen, da ingantaccen za su ɗauka, ba yadda za a yi su ɗauki sauransu, ko za su ɗauka? Gaba ɗayansu abin da suke cewa idza sahal hadis fa huwa mazhabi, in hadisi ya inganta shine mazhabata, ko ba haka suke cewa ba? Kenan ka musu adalci, su sun yi amfani, in dai akwai hadisin da za su yi amfani da shi, to in dai in akwai ingantacce to shine za su amfani da shi. In kaga sun yi amfani da hadisi mai rauni, tabbas ba su ga ingantacce ba. Ka musu wannan kyakkyawan zaton. To wannan kenan. To darasin da za mu ɗauka a cikin wannan hadisi, za mu ga cewa ita taimama ana yin ta ashe don yin saboda wanka. Kenan wanka ne ya kama mutum, tunda babu ruwa ko ba a iya taɓa ruwa, to za a iya taimama sai a yi sallah. Lokacin da ruwa suka samu ko lokacin da ake iya taɓa ruwa sai a yi wanka. Ina fata an gane.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wanda yake kamar lirra ta hana ni taɓa ruwa.
Eh?
Lirra wadda ta hana ni taɓa ruwa.
Eh. Eh.
Ina bisa tabarmar leda ko kuma tafi.
Eh.
Ba ta ruwa ba. In ni taimama nan tana yi.
Ba ta yi ba. Taimama ba a yin ta bisa tabarma, ba a yin ta bisa siminti, ba a yin ta bisa tafi, ba a yin ta ga karo, ita ga ƙasa ake yin ta, kuma ba a yin ta ga wuri ƙonanne ko ƙasan ba. Ai kagan akwai wanda ake toyi ko? Share to duka ba a yin taimama nan. Sai wuri wanda yake asaliyan haka yake dama. Ina fata an gane. Ko ba ka iya gusawa a wannan bangon da ke da karo ba a yin taimama a kan shi. Ko kuma ko da ba karo ba ne ko siminti ne ba a yin taimama a kan shi. Amma da ƙasa ce a yanayin ƙasar yadda take, ko laka ce wurin, ko a'a abin nan cibrarren dutse ne a wurin, ko yashi ne wurin, yanda ka tarda shi haka yake asali, to za ka iya taimama a kan shi. Amma ba a yi bisa tabarma, ba a yi. Shi yasa yanzu misali da taimama za ta kama ka ka zo nan masallacin za ka yi sallah saboda alwala ko saboda wanka, ya ne za ka yi sallah? Daga can waje za ka yi taimama sai ka shigo ka yi sallar ka. Ba wai sai ka shigo ciki baka cikin masallaci kai ba, daga can waje za ka yi taimama ka sai ka shigo ka yi sallah. Ina fata an gane. To wannan shine. To sannan ita taimama malamai suka ce daga cikin abin da za mu ɗauka na darasi wannan hadisin, babu shakka sai in an nemi ruwan ba a samu ba. Ba yiwuwa baka tabbata baka ce baka samu ba, ko yana yiwuwa sai an nema in ba a samu ba sannan sai a yi taimama. Kenan wanda yake da ikon taɓa ruwan daga nan zamanin da kake kace babu ruwa, a'a ba a yi. Sannan abin da za mu ɗauka na darasi a wannan hadisi shine cewa ita taimama, wato siffar taimama, wato bugun ƙasa ɗaya ne ake yi, a shafi hannaye, a shafi huska, a shafi hannaye. Wannan kenan. Sannan ita a taimama, wato za mu ɗauka cewa ashe ita taimama ba ana yin ta ba ne don ƙaramin abin nan kare hadasi, har babban kare ma ana mishi taimama. Ina fata an gane. Wannan kenan. Sannan kuma wannan hadisi za mu ga kamar yadda hadisi na baya yake, ana ijtihadi ko da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana raye, ana yin ijtihadi. Sai dai idan aka zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da yadda abin yake, to shikenan kawai wancan ijtihadi ya wuce, kuma zancen shi ya wuce. Saboda ai kun gani shi Ammar bin Yasir shikenan ya zo ya yi ijtihadi ne, ya je ya turbuda shi dibi yake yi taimama ma ta wanka daban take da ta alwala, shi yasa ya je ya burkida ya burkida ya burkida ya zo ya je ya sallar shi. A ba haka ba ne, taimama za kai dai irin ta sallah sai kai sallar ka. Wannan kenan. Sannan ita wannan hadisi za mu ga a cikin cewa shi ijtihadi idan an yi shi ana samun lada, ana samun lada ko da an yi kuskure, ibada tana karbuwa ba sai an sake ta ba. Ina fata an gane. Yanzu da ya turbuda ya yi sallah, an ce ya sake sallah, da ya birkida ya yi sallah an ce ya sake. A ijtihadi ya yi ibada shi kuma ibada ta samu karbuwa, ba a ce ya sake ba. Shi yasa Wasu sahabbai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika guda biyu, sai suka rasa ruwa, sai suka yi taimama. Da suka yi taimama sun taho ga hanya kawai sai suka samu ruwa, kuma lokaci bai fita ba. Sai guda ya ce to shi zai sai an yi alwala an sake sallah. Sai ya alwala sake sallah, sai guda kuma bai sake ba. Sai da suka zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ba shi labarin abin da ya faru tsakaninsu, tunda yanzu ai sun yi saɓani. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce ma shi wanda yayi alwala ya sake sallah, sai ya ce mushi lakal ajaru marrataini. Shi kuma wanda bai yi alwala ba, bai sake sallah ba, sallar shi ta yi da taimama. Sai Annabi ya ce mushi asabta sunna, ka dace da sunna. Kaga in ka kalli maganganun ka yi dibin cewa wanga ya higara basa, to wanga wanda aka ce ma ka dace da sunna shi yayi daidai, kuma shi yayi shi ne shi ya higara basa. Shi wanga da aka ce yana da lada biyu, ana nufin ladan sallah tana nan wanda yayi. An gane ko? Kuma wannan ijtihadi da yayi kuskure, kuma shi ma yana da ladar shi, saboda ba da gangan yayi ba, saboda ba da gangan yayi ba. Saboda kenan idan mutum yayi ijtihadi yayi kuskure, ana ba shi lada. Ijtihadi yayi, neman daidai ya tahi ne yayi tahi, ba da gangan ba. To amma wurin neman daidai din sai mi sai ya hada bisa kuskure, to sai ya samu lada. Sai ya nemi daidai bai samu daidai din bata samu ba. To kaɗan daga cikin abin da wannan hadisi yake karantar da mu kenan. Kuma lokaci yayi, za mu tsaya nan insha Allah, har kuma sati bisa yarda Allah. Abinda na karanta na?
Eh, malam game da ita Sumayya da ita wace ce kuma ɗiyar wane ce?
Eh, na'am. Eh. To sunan mahaifinta ya kwanta, sunan tarihin taɓa wannan ɓangaren ya kwanta mini gaskiya. Amma da ka akwai littafi wanda ake cewa Nisa'u Haulan Nabi, duka ka ganta a wurin. Ka san akwai Rijalu Haulan Nabi, to akwai Nisa'u Haulan Nabi ma, duka akwai su. To in ka ganta ka ga wace ce ita. Na'am, duka kuma littafin wa'annan ina da su. Na'am, dan sai na bincika su insha Allah. Na'am.
Kamar yanzu taimama.
Kamar?
Taimama.
Eh.
A littattafan na fiƙihu mun ga bugu biyu.
Eh. Eh.
Yanzu mun ji guda, wani za mu aiki?
A baka saurari karatun ba da kyau. Wanne aka ce ma ya dogara da hadisi ingantacce?
Wanda ake bugu da
Baka ji ba? Dukkan hadisin da ya zo da bugu biyu, hadisan ba wanda ya inganta. Duka bugun ɗaya shine ya inganta. Ka fahimta? Ka zo kawai da ka zo taimama haka za ka yi kawai. In dai ka yi niyya ka samu wuri, za ka yi niyya ka yi haka. In ka dafi ƙasa kawai shikenan. In hannunka na da ƙura ya kwaso ƙasa, ya kwaso hakukuwa, kawai an baka dama ka bushe. Wannan ya tabbata a wata ruwaya. Sai ka shafi huskarka duka. Wannan shafin da kai kuma za ka shafi hannun dama, kuma ka koma ka shafi hannun hagu. Shikenan ka kai sallarka. Na'am.
Malam, kuma a yayin idan ana balaguro, to idan lokacin ƙasar ya kama, kamar mutum na cikin balaguro yana yin ƙasar.
Eh. Idan mutum na cikin balaguro?
Eh, sallar ƙasar.
Eh.
To akwai inda za a yi game la'asar da azahar wuri guda, ko kamar azahar ta wuce la'asar ta kusa, kamar tunda biyu in mutum na cikin mota
E, jam'u wannan ai kala uku ne. Akwai jam'u taqdim, akwai jam'u ta'khir, akwai jam'u suri.
To su biyu da idan biyu da suka game.
Duk wanda kai yayi, saurara da kyau. Jam'u taqdim shine ka jawo la'asar lokacin azhar ka game suka yi su tare, kana cikin balaguro. Ya tabbata. Jam'u ta'khir kuma sai ka bar azhar sai lokacin la'asar, sai ka hada su kai azhar kai la'asar. Ka gane? Kaga wannan ita ce amsar ka ko?
To tambayar da za mu yi tana da alaƙa da.
To ina zuwa. Jam'u suri kuma sai ka jawo la'asar ta yo baya, sai ka tura azhar ta tai, sai su gamu tsakiya, sai ka hada su. To ci gaba da bayaninka.
To taimama guda ɗaya tana isa a yi sallolin guda biyu?
To a fiƙihance taimama ba a sallah biyu ta farilla da taimama ɗaya, sai na fila suka ce. Wannan ina magana ne akan fiƙihance kuma ɓangaren mu na Malikiya, ina fata an gane. Amma a hadisance abin da ke ɓata taimama, abin da ke ɓata alwala ne, sai kuma samun ruwa. Ka fahimta? Kenan in dai bata ɓata ba, za a iya yin sallah farilla da ita. Bayan an yi wannan farilla, a yi wata farilla da ita. Wannan na baka su guda biyu ne a fikihance, kamar yadda muka sani ɓangaren fikihunmu na Malikiya.
Idan kai farilla da taimama, in za ka yi wata sai ka sake wata. Ka fahimta? Amma kuma a hadisance abin da ke ɓata taimama shine abin da ke ɓata alwala. Kenan tana nan. Kenan za ka iya yin farilla da ita. Muna fata an gane. To Allah samu dace. To abin da na karanta zama daidai, Allah subhanahu wataala ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya yi mana shi, Allah nuna mana shi mu gyara, Allah cire shi daga cikin zukatan mutane. Muna roƙon Allah subhanahu wataala, Allah ka ɗauka musulunci da musulmai, Allah ka kaskantar da kafirci da kafirai, Allah ka zauna da ƙasar mu lafiya da sauran ƙasashen musulmi, fitintunu da dukkanin matsaloli Allah ka yi mana maganin su baki ɗaya. Allah ka zauna da mu lafiya, ka tabbatar mana da aminci da kwanciyar hankali da zaman lafiya. Allah ka zubo arziki da wadata da zaman lafiya a wannan ƙasa tamu da karkarar mu baki ɗaya. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.